Barka da warhaka, ga kanin labaran. Wasu bayanai a Najeriya sun ce rikakken ɗan bindigar daji Bello Turji ya sanya haraji kan tarin ƙauyukan da ke Sabon Birni a jihar Sokoto. Ƙungiyar RSF ta fara samun goyon bayan tsirarin ƙungiyoyi masu adawa da gwamnatin Sudan kan yunkurinta na kafa gwamnati. Sakamakon zaɓen Jamus ya nuna jam'iyyar CDU a matsayin mai gagarumin rinjaye. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya, jagoran 'yan ta'adda a yankin arewa maso yammacin ƙasar Bello Turji ya buƙaci mazauna wasu ƙauyuka da ke yankin Sabon Birni a jihar Sokoto, ciki har da garin mataimakin gwamnan jihar, da su gaggauta tara masa naira miliyan 22 a matsayin haraji. To sai dai a cikin wannan rahoto na Faruk Muhammad Yabo za ku je da masana ke yi wa faɗan da sojoji ke cewa suna yi da 'yan ta'adda da cewa akwai ayar tambaya a ciki. Ga dai rahoton da ya haɗa mana.
Ƙauyukan Sabon Birni da harajin na naira miliyan 22 da Bello Turji ya saka sun haɗa da garin Idi, inda nan ne mahaifar mataimakin gwamnan jihar Sokoto Idris Muhammad Gobir. Kuma a cewar ɗan majalisa mai wakiltar yankin a majalisar dokoki ta jihar Sokoto, Honorable Aminu Boza, babu wani motsi na biyan kuɗin.
Yanzu abin halin da ake ciki yanzu, an maida kuɗin miliyan 22. Su Turji sun rage miliyan 3 daga cikin miliyan 25.
To kuma yanzu ana nan ana ƙoƙarin biya ne ko koriya?
Gaskiya babu kuɗi. Shine a kiran da muka yi ga gwamnatin tarayya na cewa kada a fara faɗa nan a daina.
Rahotanni dai sun tabbatar da cewar Turji ya mazaya zuwa wani yanki na gabashin ƙaramar hukumar mulkin Isa a jihar Sokoto bayan matsin lamba da shi da mutanensa suka fuskanta daga sojin Najeriya. Honorable Habibu Halilu Modaci shi ne dan majalisa mai wakiltar yankin.
Ina tabbatar maka dukkan 'yan ta'addan da ka sani waɗanda sun ka yiwu yankin yamma sun koma ɓangaren Sububu a dajin Gundumi, sun kafa sansaninsu. Daba-daba ne, ba a san ko iyakar dabar da a cikin wannan daji ba, kuma da ɗaya rana ba a taɓa shiga wannan daji ba.
Masu lura da al'amura irin su Farfesa Bello Bada na ganin akwai buƙatar jami'an tsaron Najeriya su sake duba takardunsu domin akwai ayar tambaya.
Akwai ayar tambaya, su sake duba takardunsu, su sake duba waɗanda ke ba su rahoto. In ba su yi haka nan ba, girman su yana zubiya ga idon talakawa.
Harajin dai ya biyo ne bayan kisan wani makusancin Bello Turji ne da sojin Najeriya suka yi a wani gumurzu da ya sa sauran 'yan ta'adda ya da makamansu. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To nan kuma sojin saman Najeriya ne suka halaka 'yan bindiga 23 a wasu hare-hare da suka kai da jiragen yaƙi kan maɓoyar ɓata garin da ke ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara da yankin arewa maso yammacin ƙasar. Kamar yadda Zagazola Makama ya rawaito, sojin na Najeriya sun yi nasarar ƙwace tarin kayayyakin da 'yan bindigar dajin suka sata, ciki har da shanu masu yawa. Gwamnatin Najeriya ta ce ta kashe kuɗin da yawan su ya kai dala biliyan 8 don bayar da kariya ga takardar kuɗin ƙasar naira daga samun mummunan koma baya a kasuwar canji tsakaninta da kuɗaɗen ƙetare, wanda gwamnatin ke cewa dalilin nema ya hana naira, wato ya sanya naira tsayawa a inda take, ta yadda ake canzar da duk dala guda kan naira 1,500. A jamhuriyar Nijar, hukumar gudanar da babban samarwa ƙasar a siyasance ta gabatar da kundi mai kunshe da rahoton aikin daga shugaban gwamnatin mulkin soji Janar Abdurrahman Tchiani. Yanzu haka ana ci gaba da samun mabambantan ra'ayoyi dangane da shawarwarin taron. Ko ya 'yan ƙasar ke kallon wannan? Isa Isaka ɗan Nijar mazaunin Lagos a Najeriya ya bayyana mana ra'ayinsa.
Ni ga ra'ayina, sojojin da za su yi shekara 5 da aka basu a nan gaba, idan suka cika wannan shekara 5, duk wani gyaran da ya kamata su yi a lokacin na san dai za su yi insha Allahu. Daga nan kuma muke fatan su bar wurin su koma gefe, su ba wasu sababbi mutane su ma su zo a cikin siyasa su takata su rawa. Saboda kuma game da afuwar da aka musu a za a musu a kundin tsarin mulkin kasa da za a yanzu, wannan ya dace, saboda duk wanda zai kawo gyara a lokacin da ya zai zo ya yi gyara, to ya kamata duk wani abin da ya taka dole kuma a yi mishi afuwa a matsayin shi dan kasa. Na uku, ba mu yi goyon bayan rushe jam'iyyu da za a yi a kasan mu ta Nijar. Ya kamata a ce a bar su lokaci kowa ya gwada tashi farin jini.
Wato kalaman Isa Isaka. Shugaba Umaru Sissoco Embalo na Gini Bisau ya sanar da shirin Ga watan Fabrairun baɗi. Akalla mutane 51 ne bayanai ke cewa cutar kwalara ta hallaka a Ghana bayan ɓallar cutar ta afkawa kusan dukkanin yankunan ƙasar, inda alkalma ke cewa daga ranar 16 ga watan nan fiye da mutum 6,100 ke ɗauke da cutar bayan 51 da ta hallaka. Bayan sanarwar da 'yan tawayen RSF suka fitar game da shirin kafa sabuwar gwamnati da za ta yi adawa da mahukuntan birnin Khartoum, wannan yunkuri na ci gaba da samun goyon bayan wasu kungiyoyi da ke hamayya da gwamnati. Dr. Jafar Lawal mai sharhi ne kan lamarin yau da kullum ya yi mana tsokaci akan wannan mataki.
A gaskiya wannan taro da ƙungiyar RSF suka jagoranta a Nairobi, wannan abu ne wanda yana da rikitarwa ga rikicin Sudan. Don abin ya ɗau sabon salo wanda da an san cewa ƙungiya ce wadda kusan ita kaɗai ne take da ginshiƙin yaƙar wato sojojin ƙasar Sudan, kuma duk da haka samun goyon bayan da suke da shi daga wasu ƙungiyoyi da ƙasashe na makamai da kuɗaɗe ya sa suna wahalar da sojojin ƙasar sosai, sun kama gurare muhimmai da garuruwa manya. To, amma wannan yanayi da aka samu ma sabo na wasu ƙungiyoyi da suka yi mubaya'a ga ita RSF zai ƙara rikita yanayin tawayen nasu a Sudan ƙwarai da gaske. Don haka abu ne wanda yanayin ba a iya cewa ga yanda zai kasance ga yanayin da ƙasar za ta ƙara shiga.
Kalaman Dr. Jafar Lawal. Shugaba Felix Tshisekedi na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo zai kaddamar da gwamnatin haɗaka a wani yunkuri na kange tarnaƙin da yake fuskanta daga mayaƙan M23 waɗanda ke ci gaba da ƙwace tarin yankuna a gabashin ƙasar. Kakakin fadar shugaban na Congo da ke sanar da wannan mataki a ƙwace sassa a cikin ƙasar ba. Matsalar ƙarancin lantarki ta kai kololuwa a Afirka ta Kudu bayan katsewar lantarkin tun a Lahadin da ta gabata sakamakon gurdewar wasu sassan tunkuɗa lantarkin takwas da ya haddasa katsewar megawatt 3,000. Jam'iyyar 'yan adawar Jamus mai ra'ayin 'yan mazan jiya ta CDU ta lashe zaɓen ƙasar da aka gudanar a jiya Lahadi, lamarin da ya sanya Friedrich Merz kan turbar zama shugaban gwamnati, yadda jam'iyyar AfD ta Jamus mai ra'ayin riƙau ta zo ta biyu. Wannan sakamakon zaɓe shine ake gani mafi kyawu da aka taɓa samu a wannan ƙasa. Nasir Sani ya haɗa mana rahoto.
Yakin neman zaɓen ya ci karo da ƙalubale da rikice-rikice da kuma katsalandan daga gwamnatin shugaba Donald Trump na Amurka, sa'ad da jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiya ta samu kashi 28.5 na ƙuri'un da aka kaɗa, a yayin da jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi ta samu kashi 5. Mujallar ta ce shi kuma shugaban gwamnatin ƙasar Olaf Scholz na jam'iyyar SPD ya tashi da kashi 16.5 na ƙuri'un, sakamakon da ya mai da shi ɗan kallo a zaɓen na wannan karan, a yayin da jam'iyyun masu rajin kare muhalli da ake kira The Greens suka faɗi ba nauyi da kashi 12 na ƙuri'un, sai kuma jam'iyyar FDP da ta samu kashi 5 wadda ya bata damar samun shiga majalisar dokokin ƙasar. Sai dai jinkirin yaƙin neman zaɓe da masu sassaucin ra'ayi suka yi a wannan karo ya sanya 'yar takararsu ta samu kashi 9 na ƙuri'un, sai kuma masu tsakatsakin ra'ayi da suka samu kashi 5. Merz mai shekaru 69 bai taɓa riƙe wani mukami na gwamnati ba, sai dai ya sha alwashin samar da jagoranci na gari fiye da wanda Scholz ya yi a lokacin mulkinsa, musamman wajen dawo da martabar ƙasar a idon duniya.
To dubban ɗaruruwan mutane ne suka halarci taron jana'izar jagoran ƙungiyar Hezbollah da Isra'ila ta hallaka tun a bara, wato Sayyid Hassan Nasrallah, jana'izar ta gudana a birnin Beirut jiya Lahadi. Ta mazauna yankin Arewa maso gabashin Najeriya na korafi akan kuɗaɗen da aka ware a kasafin kuɗin wannan shekara domin gudanar da aikin samar da hanyoyi a wannan yanki. Mutanen na zargin cewa an yi watsi da yankin nasu sabanin yadda aka baiwa wasu yankuna makudan kudade. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Barista Abdullahi Jalo, ɗaya daga cikin waɗanda suka fito daga yankin, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Barista Abdullahi Jalo, menene dalilin korafin da kuke yi?
Senata Goje ya yi intabiyu ran 17 zuwa 18 ga watan nan da muke ciki. Ya ce an ware kuɗi da za a yi aikin hanyoyi a Najeriya Tiriliyan 14 da wani abu. An sa wa arewa maso gabas tiriliyan 1 da wasu abubuwa. To dama Bashir, gaskiyar magana wannan lokacin muke jira irin su Sanata Goje su fito su nuna haɗin kan cewa gaskiyar magana mu mutanen arewa maso gabar muna da ƙorafi dangane da wannan kuɗi da aka ware. Ka ɗauki daga Gombe kai Potiskum, ka ɗauki daga Gombe kai Biyu, bare kuma ka ɗauki daga Jos ka taho zuwa Bauchi, ka taho zuwa Gombe kai Maiduguri, ka kuma ɗauka daga Gombe ka yi Numan, ka ce za ka nemi Adamawa. To a wannan kuɗin hanya ɗaya ma za ta iya cinye wannan kuɗin. So don haka wajibi ne mu an karar da gwamnatin Bola Tinubu cewa jihohi huɗu ne fa a North East, banda sauran jihohi na wannan shiya wanda suka yi APC kuma sun kawo ƙuri'u da yawa.
Kasafin kuɗi na wannan shekara an gabatar da shi a majalisa kuma majalisa ta amince. Kuna da wakilanku daga Arewa maso gabashin Najeriya ba su yi magana a majalisa ba. Wannan ba fargar jaji ba ne?
A'a, ai Bashir, akwai wani abu da na sani. Ba wai ina kushe gwamnati na bane, a'a, abun da ya dace a yi ne ba a yi ba, shi yasa kaga Dan Juma Goje ya shiga rediyo ya yi korafi. Babu wani fargan jaji a ciki.
Ba a majalisa tun kafin a amince da kasafin kuɗin ya kamata a yi magana ba?
E to, amma ina tambayan ka Bashir, kai ɗan jarida ne wanda ka sanu a duniya. Wata shiya ne ka ji sun yi kukan cewa kuɗin da aka ba su a majalisa sun yi korafi kuma har an tattauna a kai a majalisan an yi gyara cewan kuɗin ya musu kaɗan ko ya musu yawa? Babu wannan abu illa wannan kuka da muke yi a makafofin rediyo irin naku na duniya.
A taƙaice me kuke so?
Muna so a ƙara mana kuɗi na wannan hanyoyin, don wannan kuɗin hanya ɗaya ne ma za ta cinye shi. Kuɗin ya yi kaɗan kuma muna da neman gyararraki a hanyoyin. Hanyoyin suna nan da yawa kamar yadda na faɗa maka nan, kuɗin ba zai iya yin hanya ɗaya ba ma. Muna son shi shugaban ƙasa ya shigo ya amfani da ƙarfin mulki ya ƙara mana kuɗi don mu samu hanyoyinmu nan su yi kyau, ya zama na muma 'yan Najeriya ne kamar yadda ake yin wannan.